Kamar yadda mun sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da Yahudawa a cikin garin Madina da wajen garin Madina. Khaibar suna wajen gari, Banu Ƙainuƙa'u da Banu Ƙuraiza suna cikin gari. Don haka sai zamanto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, ya neme su sun tattauna saboda a yi wani memorandum na zaman lafiya tsakaninmu da ku, kar a samu yaƙi. Ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe mu ba. Idan wani ya zo zai yaƙe mu, za mu haɗa kai da mu da ku mu yaƙe shi. Idan wani ya zo zai yaƙe ku, za mu haɗa kai da mu da ku mu yaƙe shi, duk da addininmu daban a abin da kuka riƙa ku, while tushen addinin ɗaya. Kaga Yahudu suna da scripture, suna da littafi daga Allah, Attaura, Tsohon Alkawari kenan, Bible, Old Testament. Nasara ba su da yawa sosai a cikin garin Madina, amma akwai Nasara su ma, su kuma sai suke da Bible, Sabon Alkawari. To manzo Allah da yake ya riga ya san asalin littafin da yake hannunsu kafin a jirkita shi, ko wadda suka yi karatun wadda ba jirkitaccen ba, sun san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi gaskiya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi wannan haɗin kan a wajensu saboda su ne makwabtansa, su ne abokanan zamansa. To sai zamanto idan har wani cikin musulmai ya yi kisa da kuskure, Annabi yakan je Khaibara, yakan je garin Yahudu a haɗo gudunmawar da za a bayar na raƙuman da za a biya diyyar musulmin da ya kisa bisa kuskure. Idan su ma aka samu wani nasu ya yi kisa bisa kuskure, za su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ba da gudunmawar raƙuman da zai bayar, a haɗa da na wajensu, a biya diyyan wancan mutumin da ya yi kisa ba Yahude bisa kuskure. To wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam uzuri ya kai shi Haibara, game da yakan je saboda irin wayannan ababen da muka faɗa sukan taso musulmai a je a same su a tuna da su. To akwai ta Yahudiya wadda da ci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo, sai ta ce wa mutanen garin su kowa ya kwantar da hankalinsa. Idan har annabin Allah ne, wallahi tallahi za mu gane yau. In ba annabin Allah ba ne, za mu gane yau. Sai ta samu gubar da a wancan lokacin, a iya iliminsu da saninsu a wannan wajen, babu gubar da ta kai ta hatsari, da wuri take kashe mutum. Kawai sha yanzu magani yanzu ne, kana sha ka mutu. Ta sani kuma daga bakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke zuwa Khaibara cewa Annabi mutum ne mai son naman akuya. Abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke son naman akuya, inji Imam Nawawi, yace saboda shi naman akuya nama ne wadda jikin ɗan adam gaba ɗaya yake kwashe shi ya maka amfani. Man da ke jikinsa, kitsan da ke jikin naman akuya ba mai cutarwa a jiki ba ne. Sannan idan za ka ci naman akuya, an fi so kuma ka ci ƙafarta, a ƙafan ma an fi so ka ci sama, ƙafan ma kuma an fi so ka ci ƙafar gaba. Saboda idan akuya za ta kwanta, tana kwanciya ne akan ƙafafunta na baya, ƙafafuwan gaban tana lanƙwashe su ne ko ta shimfiɗa. Da haka suna nesa da datti, kuma sannan suna nesa da ƙasa ita wannan cinyar. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke son naman akuya, kuma bayi da tauri, sannan naman bayi da illa ma jiki. Idan Annabi kuma zai ci, ya fi so a gasa akan a soya ko a dafa. A soyawa akwai kayan abubuwan da suke masu amfani da ke jikin naman wadda ke sauka cikin mai. Idan dafawa kai ko sulalawa, nan ma akwai ababen da suke masu amfani suna sauka cikin ruwan dafawa. Shi sa kake ganin naman sulale yake da zaƙi, ai abin cikin naman ne sauka cikin ruwan. To amma idan gasa nama aka yi, kawai wutar ce daga nesa za ta dinga dafa naman, duk wani abu mai amfani a jikin naman yana nan a jikin naman. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son gasasshen nama kuma na akuya saɓanin sauran dabbobi. To da yake ta riga ta san Annabi na son wannan, sai ta samu cinyar akuya, karfata sama kenan, ta sa guba ta gasa wa Annabi, sai ta kawo masa.
Fa akala Rasulullahi minha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ci daga jikin wannan naman. Wa akala alqaum, ɗaukan da annabi yayi ya kai baki, sauran sahabbansa ma sun ɗauka sun kai baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam na kaiwa baki, su sahabban sun riga shi kaiwa baki. Fa qala, annabi sai ya ce irfa'u aydiyakum, annabi sai ya ce ku ɗage hannayenku. Fa innaha akhbaratni, wannan naman akuyan kaga dai macaccen abu ne, amma yi gunduwa gunduwa da shi, amma gasa ya gasu ci ya rage. Yace to naman akuyan nan ya bani labarin cewa annaha masmuma, cewa naman an sa mai guba, an sa masa poison dan a kashe ni. Ku ɗage hannayenku. Akwai sahabin manzo Allah Bishr bin Barra, shi lokacin da aka fara ci shi ya riga har ya ci har ya haɗiye. Wannan gubar ta tsitsinka masa hanji, ta ji mai rauni a jiki, ya fara jinya tun a Khaibara, amma bai rasu ba har aka kawo shi garin Madina. Da aka kawo shi garin Madina, mahaifiyarsa ta dinga jinyarsa, dinga jinyarsa har ya rasu ya koma ga Allah. Bishir a tarihinsa, manaƙib ɗinsa, za ka ji ana cewa balarabe ne fari sol, kyakkyawan balarabe. Amma da ya ci wannan gubar, fiskar shi a take ta canza ta koma baka saboda irin ƙarfin gubar da ke cikin naman. Haƙoransa haƙwara ne farare sol, amma take haƙwaran suka rikide suka koma baƙaƙe saboda ƙarfin gubar. Shi sa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasu, mamar Bishir bin Barra ta shigo duba manzon Allah, sai ta ce wa Aisha, zo mana ina so in ganki. Ta kira Aisha waje, sai ta ce mata, Aisha ku yi haƙuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai tashi ba. Ta ce me yasa kika faɗa haka? Ta ce saboda irin yadda na ga ɗana Bishir bin Barra yayi, irin sa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na yi. Haƙwaran Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi dafe, sun yi baƙi, fuskan manzo Allah farin balarabe da ke da sirkin ja, manzo Allah sai yi duhu. Ya ce to tunda na ga Annabi yayi wannan, ɗana haka yayi. Annabi Aisha ta koma sai yake ce mata, wallahi Aisha yanzu haka ina jiyo gubar da na ci a Khaibara, hamaminta yana taso min a wuyana. Wannan gubar ita ce ta zama sanadiyar mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka to shine manzon Allah sai Bishir bin Ra ya rasu. Wa qala yahudiyya, annabi sai ya sa a kira masa matar, yace mata ma hamalaki ala ma sana'ati, yace kibir Allah me ya kai ki zuwa ga irin wannan danyen aiki, ki sa mun guba a jikin nama dan na ci na mutu? Qala tace in kunta nabiyyan, in kai annabin Allah ne da gaske, lam yadurruka alladhi sana'atu, abinda na aikata ba zai cutar da kai da komai ba, dan na san annabawa na da tsari daga Allah. In kai har annabin Allah ne da gaske, naman nan da na sa mai guba da ban sa mai ba duk babu abin da ya faru, dan na san annabawa na da isma, suna da kariya daga Allah na ababai ba su cutar da su daga raji. Wa in kunta malikan, in kuma kai sarki ne da ke neman sarauta da mulki, arahtun nasa minka, to zan hutar da mutane daga matsalar ka na neman mulki. Kala Abu da yake cewa fa amara biha fa qutilat, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni ce a kashe ta. A ruwayar da ke cikin Sahih Muslim, lokacin da Bishir ya ci naman, manzo Allah ya ce to yanzu dai kin tabbatar da ni annabin Allah ne ko? Dan naman ne ya ga min kin sa guban. Tace ina tabbatar da kai annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tashi ki je ki. Annabi ya ta tafi, saboda a lokacin ba wanda ya mutu. Ka'idan mu shine wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Sai an yi kisa za a kashe mutum. Da haka tunda wannan poison din bai yi kisa ba, ba za a kashe mutum da ya attempting na kisa ba, sai idan ya yi kisa. Sai dai ana iya ajiye mutum ya yi attempt na kisa a yi masa jinya a gani, idan ya tabbata ciwon da aka ji masa a garin attempt in ya zama sanadiyar mutuwarsa, sai a kashe wanda ya attempt din. Idan ya warke babu illa ma wata gaba, shikenan alƙali ya duba hukuncin da dace daidai da shi ya hukunta shi ya ƙyale shi. Idan wata gaba ta salwanta sanadiyar abin da ya so ya yi na kisa, alƙali ya kimanta abin da ya aikata ya biya diyarsa. To bayan an dawo Madina, Bishir ya yi jinya, ya yi jinya, ya yi jinya, can daga baya zo ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a je a kamo matar. Kun ga sanadiyan Gubatta ne kashe Bishr bin Barra. Manzo Allah ya sa aka kashe ta. Wannan yake nuna maka irin adalcin musulunci. Inda yanzu wani ne musulmi yawa wani ba Yahude attempt na kisa bai mutu ba, wallahi Yahuda wannan sai sun kashe shi. Amma annabi bai kashe ta ba sai da ya tabbatar da kisa ya faru a hannunta. Fasali na 14, faslun fi ibra'il marda wa dhawil ahad. Fasalin da zai karantar da mu yadda manzo Allah ke warkar da marasa lafiya da kuma masu aibubbuka a jiki. Akwai wani sahabi da ya tafi yaƙi, ƙafarsa aka sare shi da takwabi ta kusa rabewa gida biyu wajen ƙaurinsa. Yazo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka ga fa yadda kafata ta yi a filin yaƙi. Annabi ya ce kwantar da hankalinka, tsaye da kafar. Ya tsaye da kafar tana reto. Annabi ya shafi inda ya ji ciwon. Ya ce annabi na shafa yana wucewa kawai na kafar ta haru. Na fi jin daɗinta da ƙarfinta da lafiyar ta ma akan wadda bata ji ciwon ba. Kagan kai ne sai ka ce bari ka ji a ƙara filla ɗayar mako. Da haka asali mu'ujizar warkar da marasa lafiya mu'jiza ce ta Annabi Isa alayhi salatu wa sallam. Wal akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah wa nabiyukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Suratul Ali Imran da kuma suratul Ma'ida. Barakallahu fika, tabbas suratul Ma'ida. Dan haka wannan mu'jiza ce Annabi Musa, Annabi Isa, saboda ya zo ya tarar da mutanensa suna da ƙwarewa ne a lokacin. Kasuwar da ke ci take trending a lokacin ita ce kasuwar masu magani. Wane ya ƙware wajen magani kaza, wane na ba da magani kaza, wane ya ƙware. Allah maɗaukin sarki sai mu'amalance su da irin abin da yake trending a lokacin. Annabin ya zama Allah ya bashi mujizar abin da magani bai iya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hakan nan shi ma sai Allah ya bashi wannan mu'jizar, annabi na warkar da marasa lafiya. Tafala nabi sallallahu alaihi wasallam fi ainai Aliyu yawm Khaybara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tofi a idanuwan Sayyidina Ali bin Abi Talib a ranan da aka ji yaƙin Khaybar. Wa kana Ramadan, lokacin idanuwan Ali sun kumbura sun dum suna ciwo. Fa asbaha bari an, sai aka waye gari ya warke. Asali abin da ya faru shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tafi a buɗe garin Khaybara. Kamar na faɗa da farko, Khaybara akwai ƙa'idoji da suka yi da manzon Allah na babu yaƙi tsakaninmu. Khaybara na can wajen Madina sosai, tafiya ce mai nisan gaske. To sai aka yi ƙa'ida da manzon Allah da su cewa babu yaƙi tsakaninmu, na faɗa ɗazu. To amma lokacin da suka ga Ahzab sun zo, tawagar wannan yaƙin gwalalan sun kawo, walamma ra'ul Ahzab qalu hadha ma Allahu wa rasuluhu sadaqa Allahu wa rasuluhu ma zan ila imanan wa taslima. Da suka ga wannan tawagar 10,000 sun zo su tayar da garin Madina, Banu Quraiza da Khaibar sai suka warware alƙawarin su da manzon Allah cewa tsakanin annabi babu wani alƙawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to shikenan. Da aka yi nasara, Allah madaukin sarki ya kora wannan tawagar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to aji a tada Banu Quraiza, a tada Khaibara. To da aka zo yaƙin Khaibar, an tafi, Aliyu bai da lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san Aliyu bai taho yaƙin ba, saboda bai da lafiya, idanun shi na ciwo, yana kama abin da ake cewa Apollo. Da aka je Khaibara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin gobe a shiga yaƙin sai ya ce law tsayannar rayata gadan. Annabi ya ce gobe in Allah ya yarda tabbas zan ba da tutar yaƙin kwamandanci ga wani mutumin da yuhibbullaha wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Allah da manzo suna ƙaunarsa, shi ma yana ƙaunan Allah da manzo. Kai a ce ma Allah da manzo na ƙaunar ka kuma kana ƙaunar Allah da manzo, ai ko yanzu a tashi ruwa ta sha. Sahabbai suka ce ba mu taɓa san mulki a rayuwarmu ba sai da muka ji annabi ya faɗa haka. Har sahabbai ɗage suke idan annabi ya hango su, annabi ce yawwa wa na zo. Da aka wayi gari, manzala sai ya ce aina Ali ibn Abi Talib? Manzala sai ya ce ina ƙanina, sirkina Aliyu dan Abi Talib? Sai sahabbai suka innahu yashtaki ainihi. Sai suka ce ai ya manzon Allah, yana fama da matsalar ciwon ido da ke damun sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a take ta da mutum ya ce a je garin Madina ɗauko shi. Aka samu doki ingarma, Ya tafi garin Madina da sauri, ya je kawo Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ana kawo shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Me yake damun ka?" Ya ce, "Idanuwa ne nake ciwo kamar da gani ya ma'aikin Allah." Manzo Allah sai masa tuf tuf a ido. Kawai sai annabi ya ce, "Buɗe." Yana buɗe idan, Aliyu ya ce, "Yadda ka san ba da ciwo idan aka kawo ni bana kallo ba. Idanuwan sun fi lafiya a kafin masu fara ciwon idan." Manzo Allah ya bashi tuta, ya ce masa, "Ala rislika, ka tafi a nitse akan kafafuwanka, kar ka tsaya ko ina har sai ka je farfajiyar Haibara." Farko sai manzo Allah ya ce, "Tad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah." Kaga fa abin da suka wa manzon Allah. Ai idan ko ni ne ko kai ne a yanzu aka ce kai a buɗe wuta ne. Akwai maganan wani, ai wani magana babu, kawai a buɗe wuta ne ai, saboda sun so fa a zo a tada Madina da annabin da aka shi. Manzo Allah ya ce, "Ka tafi a hankali, a nitse, kar ka taɓa kowa har sai ka ji tsakiyan garin, ka musu shela cewa su shaida babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma ni manzon Allah ne. Fa in ajabuka lidhalik, in sun baka amanna kan sun yadda da wannan," manzo Allah yake cewa, "shi ke na karɓa daga wajen su, ka dawo mu koma gida. Amma idan sun ki, to nan ne kuma za ka nemi ka gaya musu cewa akwai jizya a kansu. Idan sun yadda za su ba da jizya, shikenan, a dawo a da karɓan jizya duk shekara." Ba yaƙin ake so ba fa. Wannan yake nuna maka irin mummunar fahimtar da wasu suka mana. Shi musulmi yaƙi last option ne fa, sai an ƙure ne, babu mafita sai yaƙi, shine ake yin yaƙin. Amma musulunci ba so yake a ji a ta zubar da ana kashe mutane ba fa. Ba inda aka taɓa zuwa yaƙi sai an ba da wannan matakai guda uku: a musulunta an ƙi, a ba da jizya an ƙi, daga nan ne sai a nemi taimakon Allah a fara yaƙin. Daga sun yi saranda kuma shikenan, sai a ce ku ba da jizya ko muku musulunta. Duk wanda suka ɗauka, komawa gida ake yi. A yaƙin da musulmai suke, su ma ana kashe su fa. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kuma ana kashe ku ai a yaƙin. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ji masa raunuka diwa a filin yaƙi, ya ji ciwo sosai, an zubar da jinin manzon Allah a yaƙi. Da haka shi musuluncin ba wai yaƙin yake so ba, so yake a zauna lafiya, a bautawa Allah kawai, ya zama dai kawai Allah kaɗai ake bautawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, in sun ki a nan, ka nemi taimakon Allah ka yaƙe su. Aliyu ya shela su musulunta, suka ƙi. Su ba da jizya, suka ƙi. Aliyu na fara yaƙan wani ɓangaren garin Khaibaran, kawai sai suka yi saranda. Suna yin saranda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, "To tunda kun yi saranda, ku fita." Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar, sharhi Muwatta Malik, ya kawo ruwayat da suka nuna an yaƙi a Khaibar da ruwayat da suka nuna ba a yaƙi ba. Wasu sahabbai sun ce an buɗe Khaibara ne ba da yaƙi ba, wasu sun ce an buɗe Khaibara da yaƙi. Da zai haɗa ruwayan sai ya ce an fara ne a wani ɓangare. Wadda suka ce an yi yaƙin sun ga ɓangaren da Aliyu ya fara yaƙin ne, wanda kuma ba su ce an yi yaƙin ba suna wani ɓangare, kan aje an yi saranda. Kaga su za su ce can ba yaƙin ba ai. To shine aljam'u bainar riwayat. To shine sai aka manzo Allah ya ce to su fita su bar garin gaba ɗaya, kuma su bar gonannakin su, kuma garin su, an yankin su yana ba da yabanya mai matuƙar yawa. Kuma manzo Allah sai ya ƙwace gonannakin, ya ce su fita su bar garin. Har sun fita sun ɗebi kayan su za su bar gari, suka ce, "Ya ma'aikin Allah, muna da shawara." Ka ya rab, Allah ka san mana irin ɗabi'ar annabi. Ka duba arnan nan fa, yaƙi suka ji fa suka haƙura, amma suka ce, "Ya manzo Allah, muna da shawara. Wannan gonannakin namu, idan mun bar ma kai da sahabbanka, ba za ku iya noma su ba. Ku gidajenku da mazaunanku na Madina, mu muke zaune a nan. Tahowa daga Madina zuwa Khaibar akwai matukan nisa, kuma irin yanayin noman mun nan mu muke iya mu noman da Ansarawa ke ba irin namu ba ne. Ya annabi, mun yadda yanzu duk dukiyar gonannakin mu na Khaibara ta zama mallakar ka da sahabbanka, amma a ba mu kwadagon aikinta." Shine musaka. Shi a duk littafin musulunci ga na ganin kitabul musaka, kitabul musaka, kitabul muzara'a. A yi jinga da mutum a bashi gona ya dinga nomawa, ana biyan shi percentage na abin da aka samu na output. To manzo Allah sai ya yadda Kowa aka miyar masa gonar da ke nomawa, amma gonar Annabi da sahabbai ce. Idan aka gama amfanin gonan, za su ɗauki rabi, sa Annabi sallallahu alaihi sahabbai su ɗauki rabi. Haka aka ringa. Daga baya a lokacin mulki Sayyidina Umar, suka yi attempting kashe Abdullahi dan Umar, Sayyidina Umar ya tashe su gaba ɗaya. Dab Annabi zai da sai na jinya, yake cewa zan kori Khaibar, zan kori Yahudawa gaba ɗaya daga tsibirin nan duka na samu dama. Umar ya ce to ni kuma na samu damar da manzon Allah ke nema, gashi dama sun yi attempting kashe Abdullahi dan Umar, da aka su tashi. Sai na ya ƙwace gonannakin ya kore su. Kuma shi Abdullahi dan Umar dama gonar shi ya je a Khaibarin ya je zagaye fa, suka nemi kashe shi. To shine manzon Allah yake, shine anan mala yake bamu labarin cewa yaƙin da aka je a Khaibara ne, Aliyu yana ciwon ido, manzo Allah ya masa addu'a kuma aka yi nasara, idan ya warke kuma aka yi nasara aka ci yaƙi, Aliyu ya dawo da ganima. Wa nafatha ala darbatin bi saqi Salama bin Akwa yawm Khaybar fa bari'at. Salama bin Akwa, ga ruwayar ma, an bige shi a ƙaurinsa a yayin a Khaybara. Kun yadda kina Khaybar an yi yaƙi? Tun daga shar an da ki sahabi a ƙaurinsa ya kusa ballewa. Manzo Allah ya masa addu'a, ya tofa masa yawo a wajen, ita ma cikin taimakon Allah ta warke. Washtaka Ali bin Abi Talib fa ja'ala yadu fa qala an-nabi. Ali bin Abi Talib bai da lafiya, yana jinya, yana jinya, sai yake ta addu'a, yana ta addu'a, yana roƙon Allah ya bashi lafiya. Annabi sai ya ce Allah mashfihi. Manzo Allah sai ya ce ya Allah, ka ba wa Aliyu lafiya, aw afi, ko kuma ya Allah, ka ba wa Aliyu warakan jinyar da ke damunsa. Thumma darabahu bi rijlihi. Annabi sai ya sa kafarsa mai albarka ya bigi Aliyun. Famashtaka dhalika alwaja'u ba'du. Daga nan inda annabin ya daka da kafarsa mai albarka, inda yake wa Aliyun ciwo bai ƙara ciwo ba har Aliyu koma ga Allah. Kafar annabi ma ta taɓa ka, kai da jinya kun yi ban kwana. Shi yasa kake ganin matan annabi a tarihin su nawadir ne zaka samu dan kaɗan ka ji an ce Aisha na jinya, Juwairiya na jinya, Ummu Salama na jinya, Hafsa na jinya, Ummu Sauda binti Zam'a na jinya. Ɗaiɗai kun lokaci zaka na ji, saboda haɗa jikin da suke da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waraka ne da lafiya ga jikinsu. Fasali na 15, faslun fi ijabati du'a'ihi sallallahu alaihi, fasalin da zai karantar da mu irin yadda Allah maɗaukin sarki ke karɓan addu'ar annabi. Wa hadha babun wasi'un jiddan, malai ce wannan fa babi ne mai yalwa matuƙa da gaske. Wa ijabatu da'awatin nabi, an samu ansa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi jama'atin ga mutane da yawa, bima da alahum, a abin da manzon Allah ya roƙan musu na Allah, wa alaihim, da kuma abin da ya roƙa a kansu. Haka ce an yi addu'a lahum ta alkhairi, addu'a alaihim ta sharri. Mutawatirun, malai ce abu ne da ya kai matakin gangankon ruwayar sahabbai. Alal jumlati ma'lumin darurata, malai yake cewa a dunkule abu ne da kusan kowa ma ya san wannan labarin. Misali, Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa qamat ummi, qalat ummi, gyati mata Ummu Sulaim, matar Abu Talhat al-Ansari, take cewa, yake cewa mamata Ummu Sulaim ta ce ya Rasulullah, ta ce ya ma'aikin Allah, khadimuka Anas, ga nan mai maka hidimomin yau da gobe Anas, ud'ullah lahum, ka roƙan masa Allah maɗaukakin sarki mana. Na taɓa gaya muku yadda aka yi Anas ya zo gidan Annabi. Lokacin da manzo Allah ya zo garin Madina, mun sani manzo Allah bai da 'ya'ya maza, 'ya'yan shi maza duk sun rasu. Alƙasim ya rasu, a Ibrahim a baya aka haife shi a Madina ya rasu, Tahir ko Tayyib ne ya rasu. Duk 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun rasu mazan. Annabi da ya zo gari kuma 'ya'yan shi mata duk suna gidan miji. Zainab tana cikin gidan Abu As bin Rabi. Ummu Kulsum ta rasu a hannun Sayyidina Usman. Zainab ta rasu a hannun Sayyidina Usman. Nana Aisha tana gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Annabi sai zama bai da yaro da zai ke masa. Me nace? Nana Fatima. Eh, a dinga mun uzuri ba. Nana Fatima tana gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib. To sai ya zama Ummu Sulaim sai take ganin Annabi ya je kasuwa. A jikin mayafinsa haka ko rigarsa, Annabi ya yo cefa ne ya zuba ya riko ya zo ya shigar gida. Wanda a da Madinan kawai gari ne a cura a waje guda, a kewaye da gidaje, tsakiyar garin Kasuwa ne zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a tsakiyar yi masallaci da haka a kewaye yake garin, kowa ya san kowa, garin babu yawa, babu girma. To shine sai ta san ɗanta mutum ne mai kaifin hankali. Anas yaro ne mai basira kamar da take faɗa. Ta ce sai na ɗauko shi yana ƙarami, na ce, ya manza Allah, wannan yaron nawa yana da kaifin hankali kuma yana sanin ababen da suka dace wa mutum a lokacin da ya dace. Na kawo maka shi yake maka hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa Anas, Anas ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Haka Anas ya girma da tarbiyyar manzon Allah. Da an taɓa tambaye shi wata rana, aka ce, ya gidan Annabi ko gidanku? Ya ce, a'a, no comparison, gidan Annabi dai, ina nan a nan, ina a nan. Kai, akwai wanda zana gidan Annabi ce zai je wani gida ne? Babu ai. To shine sai yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Akwai ran da ita Ummu Sulaim ta dafa abinci. Da ta dafa abinci sai ta aika Anas, ta ce, ka je ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ya samu lokaci ina neman sa. Ita Ummu Sulaim din a gidanta kuma akwai gyatumarta, kuma ni akwai mamatta a gidanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ka gayyato cin abinci, Annabi zuwa yake. Haka sahabbai suke, Annabi ya zo gidansu ya ci abincinsu ya sa musu albarka. Annabi ya musu sallar nafila a inda suke so su riƙi wannan wajen yin sallar nafila. Idan mata ne, su riƙi wajen sallar farilla dan samun albarkar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka zo aka ci abinci, Annabi ya ce, ku tashi in muku nafila. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu nafila da Anas da mamarsa da gyatumar Anas da wani maraya a ruwayar da ke Bukhari. To manzo Allah sai Ummu Sulaim take cewa, ya manzo Allah, ga nan dan ɗakin ka, ka mishi addu'a. Annabi sai ya ce, Allahumma akthir malahu. Manzo Allah sai ce, ya Allah, ka yawaita masa dukiyarsa, ka yawaita masa dukiyarsa. Na ta faɗa muku a nan cewa malamai suna karhanta ka roƙi Allah ya baka kuɗi, sai dai ka roƙi Allah ya baka arziki. An gane? Ka roƙi Allah ya baka arziki. Shi kuɗi a ƙur'ani duk inda ya zo za ka samu zarginsa Allah yake, innama amwalukum wa auladukum fitna. Su fa dukiyoyin nan naku da kuke gani, kuɗaɗenku da ‘'ya'yanku, Allah ya ce fitina ne. Almalu wal banuna zinatul hayatid duniya wal baqiyatu salihatu khairun rabbika thawaban wa khairun amala, cikin Suratul Kahfi. Allah nan ma ya ce dukiyoyinku da ‘'ya'yanku, Allah ya ce jarrabawa ne. Ka riƙi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Allah ya ce ya fi maka alkhairi da ababen da kake sanya gaba na burace burace. Duk inda kaga mal ya zo, dukiya. Shi yasa manzo Allah yake cewa Allah bai bar wani abu mafi fitina ma al'umma ta ba. Allah ya bar wani abu mafi fitina cikin al'umma ta ba, a wata riwaya irin dukiya, a wata riwaya mata. Duk abin da ya halakar da ɗan adam, ka lissafa, in ka adam ya halaka, a cikin shi galibi akwai kuɗi. Kuɗi, mutum kuɗi, in ya sa kuɗi a gaba to zai halaka. In ya ce, shi sa mazala ya ce ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham. Mazala ya ce bawan dinari ya halaka ya taɓe, bawan dirhami ya halaka ya taɓe. Ina ka je? Kasuwa. Daga ina? Kasuwa. Ina ka je? Neman kuɗi. Daga ina? Kuɗi. Ina ka je? Neman kuɗi. Ina za ka je? Neman kuɗi. Manzo Allah ya ce ya taɓe, wal qatifa, da bawan shimfiɗa. Saboda ɗan adam idan ya sa kuɗi a gaba, ya ƙwallafa wa ransa shi dai kuɗi, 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 to shi ɗan ya samu wata ƙofa babba a kanka. Zai yi ƙoƙari ya sa ma nemansa ta yaki halal yaki haram. Alhalalu ma halla fi yadi. Halal shine wanda ya zo hannunsa, haram a waje shine abin da bai zo hannunsa ba kawai. Mutum zai iya yin komai ga ya samu kuɗi. Yanzu ba akan neman kuɗi ake yin practice ba? Ba akan neman kuɗi ba ne ake yin practice ba? Akan kuɗi ne. Ba ka san practice ai? Ban ruwa in sha. Practice ne? Oh, practice? Oh, ba tik.
Ok, furalti ne? To, akan kuɗi yake shi ba. Wanda zai siyar da mamarsa, wanda zai siyar da mamarsa akan kuɗi ne. Wanda zai iya ba da ɗansa akan kuɗi ne. Wanda za a sa shi harkar kuɗi da bokanci ya fara luwaɗi akan kuɗi ne. Wanda za a ba shi harkar kuɗi a ce sai ya yi zina da mamarsa zai samu akan kuɗi ne. Duk wani abin ga mutum ya fita a lissafi, a ce mutum ya ci naman jariri akan kuɗi ne. Mutum ya yi wanka da jini akan kuɗi ne. Ba shi bane dai? Ka samu, ka tara, baka isa ka samu kwanciyar hankali ba kuma. Wallahi tallahi billahi na yi rantsuwa da Allah hassa uku, kuɗi ko na halal ne in yayi yawa wallahi sai na kwanciyar hankali. Kuɗi ko na halal ne, wannan fiyo halal ka tara babu haram ko na kwandala a ciki, baka isa hankalinka ya kwanta ba. Lokacin da mu yanzu ana zafi za mu fito bakin masallaci mu yi shimfiɗa babu net, mu ta gwarti garin Allah ya waya mu zo mu sallan asuba, ka fito ka isa? Ka isa? Baka isa bai. A gida ma a ɗakin ma makullinka irin wannan ne mai 12, farat karat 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 karat, sama ya kulle, ƙasa ya kulle, ƙasa ya kulle, gefe ya kulle, ina ya kulle, akwai mai gadi a ƙofar gida, shi ma an bashi kwari da baka, kai ma a cikin gida ga kana kwance a gado ƙarƙashin katifarka da bindiga, idan ka biyu ɗaya kana bacci, ɗaya ido biyu baka bacci sai an yi sallan asubahi. Wani masifa ne wannan. Idan wallahi mai kuɗi idan ɗan shi ya fito zai kama ruwa yana tafiya akan interlock, wallahi yana ɗaki yana jin tafiyar yaron. Wannan wani mai kuɗi ne yake gaya fa, ya ce min wallahi Adamu idan mutum ya fito a gidana ya yi tafiya ta gaban ɗaki na ya wuce, wallahi ya ce ina ji. Na rantsi da Allah kai faɗa mun, ya ce wallahi akan interlock ko ba takalmi yana ji. Kuma ya ce kullum bindiga ta kukin take. Da daɗewa tun kafin abun Boko Haram ɗin nan. Akan me? Kuɗi. Shi sa Allah ya ce fitina ne, kai dai ka roƙi Allah ya baka wadata. Shi yasa manzo Allah ya ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal ghina. Annabi roƙon wadata yake. Allah ya ce annasu antumul fuqara illa wallahu huwal ghani. Allah shine mawadaci. Ka roƙi Allah ya wadata ka. Annabi ce dan zaka roƙi arziki, ka roƙi arziki kafafan, ba yabo ba fallasa. Duk buƙatunka kafi ƙarfinsu. Duk abin da ta soma a rayuwa Allah ya ma wani standby ɗin kuɗi da matsala tasowa ga maganinta. Kafi ƙarfin cinka, kafi ƙarfin shanka, kafi ƙarfin komai a rayuwa, amma dai bai tada hankali ba. Wallahi ya fi kwanciyar hankali. Duk bukatunka za ka yi, ‘yan uwanka, danginka duk za ka taimaka, ‘ya'yanka za su yi makaranta mai kyau, komai zai taso ba ka da matsala, za ka yi baccinka. Amma rashin lafiya idan kana yi, in mutum kuɗi shi kai kuɗi ya fi kowa tsoron mutuwa. Ba ku yadda ba? A ba ku yadda ba ne? A idan yanzu kai baka da lafiya, ba da su marsho kake zuwa ba? Su general ba? Wannan ka ɗami shine ka tafi STH ba? Idan mai kuɗi bai da lafiya, visa yake nema a kai shi Ingila ko Saudi, German. Duk tsoron me? A can ma akwai malakul maut ɗin. Sai an gama an tsohon shugaban ƙasa. A ina da su? Duk da mutumin mutanen da za ka ga mutum ya hau jirgi ya tafi wata ƙasa neman magani, me yake guduwawa? An tsira? A ɗan tata da bai da lafiya, ina ya tafi? Dubai. An tsira? Ba tsira ba. A abin nan waye ne shi ma da bai da lafiya ya tafi ƙasar waje? Ga gazargamu na Yobe last week. An tsira? Ba tsira ba. Mamayar Rufa'i da batar lafiya an kai ta Egypt. An tsira? Ai idan kana qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu, Allah ya ce walau kuntu fi burujin, in zaka shiga cikin kura tandu Mala'ikan mutuwa sai ya bi ka, ya ji ya ritsa ka anan ya ɗauke ka. Ka nemi magani mai kyau kan wannan daidai ne, amma wallahi in kana gujewa mutuwa, inda ka ji anan za ku haɗu. Shi yasa Allah ya ce fa innahu mulaqikum. Sai ka gama guduwa, Allah ya ce mala'ikan a can muka yi zai ɗauki ran, can zaka je ku haɗu. Ai jam ake yi. Idan Allah ya tsara Ingila ne, zaka zo Najeriya ka je Ingila sai ku yi jam. Dama can Allah ya ce zai ɗauki ran. Idan Egypt ne, za a ma rifa da pharmacy, Abakar Sadiq Pharmacy na Gombe da ya rasu last week Friday. Kun tuna? Yana Gombe fa. Yana jinya, aka kai shi ina? A ina mala'ikan zai ɗauki ran? To shine fa lissafin. Annabi Suleiman, lokacin da mala'ikan mutuwa ya kawo mai ziyara, mala'ikan mutuwa ya ƙura masa ido. A kwanta da hankalinka. Eh, ya zuwa ba faɗin shi ido. Ya ƙura masa ido. Ya ga shi Annabi Suleiman ya wuce, sai Annabi Suleiman ya ce, kusan wannan waye ne? Ce ai mala'ikan mutuwa ne. Ce kai, ni ba na sai mutum zuwa kallo na yake. Ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. Ya Allah ya aike shi ɗaukar ran wani mutumi ne a India. Ni kuma ya tsaya a nan a Baitul Maqdis. Zai gaishe da ni ya wuce kafin lokaci ya cika. Sai ya ce kai Annabi Suleiman, a gaya wa iska mafi gudu ta ɗauke ni. Wali Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi la ardi allati barakna fiha. Ce iskan nan mai gudu a ɗauke ta kai ni ƙasar India. Mala'ikan mutuwa ya zo waje ba bawa. Ya ce amma Allah Allah ne. Na san bawan nan zai zo. Kuma ga bawan na bar shi a wajen Annabi Suleiman. Amma na zo India baya nan. Kuma na bar shi a Filistin. Yanzu ya za a yi ne? Amma ya san wallahi ba za a yi felin ba. Allah ne fa. Yana tsaye a inda yake tsaye, yana jira saura sakan 2, kawai sai ga iska ta dira da shi, tana dira ya zana ran. An haɗu ko ba haɗu ba? To wannan shine duk inda Allah ya za a ɗauki ran, a nan za a ji a ɗauka. Idan ana gida ana magani, ana magani, ce kai mu kai asibiti, a can mala'ikan zai ɗauka. Idan ana asibiti ana sai a ce mun haƙura kawai za mu kuma gida mu tsaya sarautan Allah ido. Ana dawowa a gida zai ɗauka. Wani idan a hanya zai ɗauka, wallahi sai kun sa a mota kuna hanya mala'ikan ya ɗauka. Haka ne? Haka Allah Ubangiji yake abinsa. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan Anas yake cewa Allah ka yawaita arzikinsa. Da ka roki Ubangiji ya baka arrizq, Allah ya baka arziki. Amma kada ka ce Allah ka bani kuɗi. Shi Ubangiji a arzikin ya san wanda ya dace da kai. Allah zai baka arzikin kuɗin kuma ya baka wanda ya dace da kai. Allah ka ba mu arzikin kuɗin da wanda ya dace da mu. Wa waladahu, Allah ka yawaita masa ‘'ya'yansa. Allah ya bashi ‘'ya'ya masu yawa. Wa barik lahu fi ma ataitahu, Allah kuma duk abin da ka ba Anas, Allah ka sa masa albarka ciki. Qala Anas, Anas yace fa wallahi na rantse da Allah, inna mali da kathir, yace dukiya ta yanzu mai yawa ce. To ka iya cewa me yasa Annabi roƙa Anas kuɗi? Ai Annabi ya san waye Anas ɗin. Kai irin Anas ne? Yawa to. Wa inna waladi wa walada waladi la yu'aduna al-yawma ala nahwi al-mi'a. Yace tsakanin ƴaƴana da na aifa da ƴaƴan ƴaƴana ana lissafa mun haura 100, in ji Anas. Kuma sai da ya kai shekara 120 yana iya sharraki da haƙorinsa, yana gani da idansa. Idan ya siya gona a wajenka tana yi sau ɗaya a shekara, sau biyu za ta fara a hannunsa. Idan ya siyar ma gonarsa na yi sau biyu a shekara, kana sa ta fara yi sau ɗaya ne, saboda wannan addu'ar shi Annabi yawa. Wada'a li Sa'id ibn Abi Waqas an yujiba Allahu da'awatu. Annabi yayi addu'a masa dan Abi Waqas, Allah ya ansa addu'arsa. Fama da ala ahadin illa stujiba la. Sa'id ibn Abi Waqas da Allah ya mazala ya ce ya Allah ka sanya Sa'ad ya zama wanda yana addu'a za ka karɓa. In dai Sa'ad dan Abi Waqas ya ma addu'a, kawai koma ka jira, automatic ne Allah ya karɓa. Wada'a fi istisqa'i fasuqu. Manzo Allah yayi addu'a, Allah madaukin sarki ya bada ruwa, Allah ya bada ruwa lokacin da aka samu fari a Madina. Thumma shakau ilaihi al-matara fada'a fasahu. Sannan sun yi masa korafin cewa ya manzo Allah, ruwan fa yayi yawa yana tabarna. Manzo Allah ya ce ya Allah, ruwan ya tsaya haka, ya tafi jeji, ya tafi jeji, kuma ruwan ya tsaya. Wannan mali na ƙoƙarin kawo ruwa yadda wani sahabi ne ya zo ya tsaya ta window, Annabi na khutba a masallaci ranar Juma'a. Sai ya ce ya manzon Allah, dabbobi na mutuwa, amfanin gona na bushewa, mutane ma na kusa fara mutuwa saboda babu ruwa, a roƙon mana Allah. A take manzo Allah ya ɗaga hannu sai ya ce Allah a shayar da mu ruwa. Dan Abbas ya ce a sama babu hadiri, babu girgije, babu gajimare, fayau take.
Ya ce amma wallahi Annabi na sauke hannunsa kawai muka ji garin yayi gum, zafi ya turniki. Leƙa wanda za mu yi kawai sai muka ga ɗan wani curin hadiri a within sakan ɗaya biyu uku ya haɗu. Kafin Annabi ya gama sallar Juma'a a 100 aka je gida. Ya ce duk kwarran Madina sun cika da ruwa. Tun da aka fara ruwa ran Juma'a ba a tsaya ba har wata Juma'a. Shi wannan mutumin ko wani sai ya dawo ya ce ya manzan Allah, to kuma eh mana kai dan adam, inna lisa'i rabbihi lakanut. Dan adam yana da kosawa, ba wanda isa iyan ma dan adam sai Allah. Sai ya ce ya manzan Allah, ruwan nan fa yayi yawa, sati guda fa bai tsaya ba, dare da rana 24/7 yi ake yi, yana kashe dabbobi, yana kashe amfanin gona, gidaje sun fara rugujewa. Annabi sai ya ce to Allahumma hawalaina wala alaina. Manzo Allah sai ya ce ya Allah, a gefe gefe gefen mu ba a kan mu ba, alal akami wa butunil audiya, ya Allah kai shi gonan naki da kuma can cikin kwarirrika. Duk inda Annabi ya haka da hannunsa kawai sahabbai suka ce in Annabi na wuce wajen ruwan sai mu ya ɗauke. Iya inda Annabi ya nuna hannun shi na ruwan yayi can ya koma jeji. Wallahi Annabi na wucewa da hannunsa yana saukewa, ruwan duk babu a gari ya tsaya. Wada Ali ibn Abbasin, sannan manzo Allah ya addu'a ma dan Abbas ce Allahumma faqihu fid din, Allah ka bashi fahimtar addini, walimhu ta'wil, Allah kuma ka bashi iya fassaran Qur'ani. Fasummiya ba'dul habr, daga nan aka sa mai suna shakundum wa tarjuman Qur'an, aka sa masa mai fassaran Qur'ani. Wa wada'a li ummi Abi Hurairah fa aslamat, manzo Allah ya addu'a ma ummi mamar Abu Huraira ta musunta. Hadisin ta yana cikin Adabul Mufrad. Abu Huraira ya zo ya mata wa'azi, ya mata wa'azi, ta ƙi musunta. Sai su ya manzan Allah, Allah ka roƙan mun, manzo Allah ka roƙan mun Allah wannan wata ta musulunta. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce Allah ka shiryar da uwa gyatumar Abu Huraira. Abu yana barin Madina komawa can ƙasar Yaman, Daus garin su. Sai ya ji mahaifiyar shi na wanka a cikin banɗaki, alamar ruwa yana zuba. Ta ce ilaika anni, dakata a can Abu Huraira, kar ka shigo ina wanka. Da ta fito ta ɗauki mayafinta ta sa, ta ɗauki rigarta ta sa, ta ɗauki himarin ta sa, ta ce ashhadu an la ilaha anna Muhammadar rasulullah. Abu ya zo wajen Annabi ɗazu yana kuka don mamashi ta ƙi musulunta, sai ya dawo yana kukan farin ciki ta musulunta. Sai ya ce ya manzo Allah, ga addu'a ta biyu, a roƙa min Allah ya sanya sona da san mahaifiyata a zukatan mumini. Ba shi yasa muna son Abu Hurairah ba? Wannan addu'a ce fa ta kama mu. Sai manzo Allah ya ce Allah ka sanya san Abu Hurairah da mamarsa a cikin zukatan muminai. Shi yasa daga an ce an Abi Hurairah sai ka ji wani daɗi a ranka, sabanin sauran shi ya samu wannan tagomashin ne. Wada ala Mudar, manzo Allah ya addu'a ma kabilan Mudar, fa uhidu, Allah madauki sarki ya sanya su cikin fari, hatta sta'rafatu Quraish, har sai da Quraishawa suka rarrashi Annabi cewa Mudar fa za su mutu, ruwa ya ɗauke, fari ake. Fada lahum fasuqu, manzo Allah ya musu addu'a, Allah madaukin sarki ya da musu da ruwa. Wada ala Kisra hina mazzaka kitabahu, Kisra da aka kai mishi takaddan Annabi da ake aika wa muluk. A karatun Shama'il na kawo wasiƙun da Annabi aika wa sarakuna duka, na yi karatun sa anan. Da aka kawo masa sai karɓi wasiƙa ya karanta, ya sa nu ya yaga. Annabi sai ya ce Allah, yadda ya yaga littafi na Allah ka yaga mulkin sa, an yumazzika Allahu mulka, Allah ya yaga mulkin sa, falam tabqa lahu baqiya. A mulkin ƙasar Farisa ba abin da ya rage, wala baqiyan li Farisa riyasatan fi aqdarid dunya. Iran a babu mulki, babu a yini Faris a wancan lokacin babu wani abu da ya rage musu, saboda Annabi ya musu addu'a Allah ya yaga mulkin su lokacin yana arni kafin su musulunta. Faqala rajulun ra'ahu ya'kul bi shimalihi, Annabi ya ga mutum yana cin abinci da hannunsa na hagu, yana ci da hagu. Annabi sai ya ce sakul bi yaminik, ya ce ba Allah ka ci da dama mana. Faqala la astati, ya ce wallahi ba zan iya ba. Ka san akwai wanda su wai suna ganin wai boko ne ko cikan digiri ne? To cikan digiri ne? Wai mutum wai sai na yin wani abu wai ya saba wa musulunci dan a ce shi dan boko. A'a, wai mutum kaga musulmi fa yana cin abu da hagu, ga damar lafiyar talafi yana ci da hagu, Ice cream zai sha da hagu, me da hagu zai ci, ko me cokali ma da hagu zai ci. Yana ci abinci da fork da menene, zai yanka da dama, ya ɗauka da hagu. Shi yana ganin haka ɗin kamar cika makan boko ne, shi haka ya ɗauka. Ai idan aka bar wayewar addini kuma an bar wayewa, an koma ƙauyanci. Ka bar aya, ka bar hadisi, gama ci da hagunka, ka je ka wanke kashi da hagunka. Ƙazanta iya ƙazanta. Idan ka tuna lokacin da kake sa hannunka a al'aurarka kana goge bayan gari, ka wanke duburarka, kuma ka zo ka ɗauki abu kana ci da the same hannun, da the same hannu kake wanke bayan garinka, akwai wayewa a nan? Ƙazanta ne da ƙauyanci. Ai wani kawai shiga sai ce, "No, no, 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 ba na tsarki aini, ina gogewa ne da tissue." Haka hor taɓa gaya min fa. Na haka ba abu kamar abun birgewa. A'a, wallahi mun yi magana da wani Kristan, ya ce min tsarkin addininku shine tsarki mai kyau, haka ya zo ma a cikin Bible, a wanke da ruwa. Ya ce duk goge-gogen tissue nan baya fitarwa duka. Na ce masa kuma dai inda za a juri zuwa rafi, wata na za ku ba kalmar shahada. Wallahi azim ba wayewa ba ne, amma idan larura ta zo, wanda kuma larura ne. Amma wai na ganin wai wayewa ne, girman kai ne, isa ne kana ci da hagu. Ba isa ba ne. An gane? Wani na ganin ka ba gidaje idan wai kana cin abinci da hannun dama, kana ganin ka ba gidaje, baka waye ba. Shi yana ci da hagu, yana ganin ka kai ne baka waye ba, kana ci da dama, kai ba gidaje, kai almajiri ne. Allah ka tabbatar da mu kan almajirancin nan. Kai, wallahi wasu fada ba mu yi bokon nan ba fada mun shiga uku a hannunsu fa. Baba Allah, baba, wasu ba wallahi muna almajirancin nan da ba mu dan taɓa bokon nan kaɗan ba da mun shiga uku a hannunsu fa. Wani kallon ka yake ba gidaje in ka iya Arabiya, ba ka iya Turanci kana slangs ba, ba ka iya murɗa baki ba, ba ka iya tawaye magana ba. Kai da ba yaren Annabi ka iya ba, yaren Qur'ani ka iya ba. Allah ya sa mun gane. Da aka ci da dama shine daidai. Yace ya manzo Allah, ba zan iya ba. Annabi ce ba za ka iya ba ko? To shikenan, ko ba za ka iya ba. Falam yarfa'aha ila fihi, yana faɗa wa annabin atake hannun ya kandare haka, a haka hannun ya mutu. Haka ya mutu da hannun a sankare, wallahi bai isa lankwasa ba, ballantana ya kai baki. Kuma sai ya koma yana ci da daman da ya ce baya iyawa. Wa hadithul mashhur min riwayati Abdullahi bin Mas'udin. Malisa akwai riwaya shahararriya daga Abdullahi dan Mas'udu fi du'aihi ala Quraish hina wada'u saliyu ala raqabatihi. Manzo Allah ya musu addu'a lokacin da suka daura masa kayan timbin raƙumi da ya riɓe akan wuyan Annabi, wannan tun ana Makka. Wa sajidun, Annabi yana Makka, ma alfarath da timbin waddam da jini, wa sammahum, Annabi ya kira sunan su ɗaya bayan ɗaya. Yadda Annabi ya kira sunan su number 1 zuwa ƙarshen su. Falaqad ra'aytuhum qutilu yawma Badrin, dukkan su sai da Annabi ya kashe su a filin Badar. Kuma yadda Annabi ya kira su nan one by one, haka aka kira su a Badar a cikin rijiya, aka ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa? Annabi ya ce shin arna kun samu abin da Allah muku alƙawari na wutar gaskiya ne? Sabai suka ce ya manzon Allah, kana yin magana da wanda sun riga sun mutu? Shi yasa Ibnu Kathir shin innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin wannan ayar malaman tafsiri duk suna kawo wannan kissa cewa idan mutum ya mutu, ya manzo Allah, kuma ya zaka dinga magana ga mutum? Manzo Allah sai ya ce ai maganar da nake yi ku ba ku fi su jin maganar ba, da jin ku da nasu ɗaya ne. Wallahi sun tarar da abin da suka ƙaryata, sun tabbatar da gaskiya ne. Inda a ce in an mutu ana dawowa, da ba wanda zai ƙara wa Allah kafirci, amma sai alƙawarin Allah ne ba za a dawo ba. La yamutuna illa mautatal ula wa qahum rabbuhum azabal jahim. Allah ya ce idan mutum ya mutu guda ɗayan nan, to ba zai ƙara mutuwa ba, mutuwa ɗaya ake yi. In ka mutu shikenan ka tafi, ba za ka zo ka ba da labari irin dukan da mala'iku suke maka ba. In ka tafi ka tafi. Allah ka sa mun dace da daidai, Allah ka yafe mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana.